وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Dakata. Wa'annan za su ce me? Faƙalu ya wailana, kai canmu, wannan shine ranar addini, wato ranar tashin alkiyama, ranar da kuke karyatawa. To yau fa gata ta zo. Me ya biyo baya?
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Yawmul fasl. Yawmul fasl shine ranar da za a yi hisabi, kowa ya ga makomarsa, dan wuta da dan aljanna. Wa iyazan billah, Allah ka tsare mu da shiga wuta. Allah Ubangiji ka sa mu yan aljanna ne, da duk wanda ya komo kan hanyar da Allah Ubangiji subhanahu wataala yake so, Allah Ubangiji ka bashi gidan aljanna. Allah Ubangiji kuma ka sa mutum ne salihi a duniya, ka kuma ba shi haƙuri. Allah Ubangiji ka sa kuma ya komo ya aiki da ƙwaƙwalwarsa da ya je ba wa ansu. Allah Ubangiji ka sa duk wanda ya ji wannan daga cikin 'yan Shi'a ya komo kan hanyar gaskiya, don saboda kar wa'annan abubuwan da za su faru a ranar kiyama ya zama alheri ba shi da rabo a ciki, he azabar da Allah Ubangiji ya shirya. Menene bayan haka nan?
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون.
Tofa ga tafa ga Qur'ani yana magana ga mai hankali. Allah Ubangiji ya ce wa ma yatadhakkaru illa ulul albab, wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. Su waye ulul albab? Masu hankali wanda suke aiki da kwakwalwarsu. In akwai wa'ansu mutane ma dan saboda ladabi da biyayya da suke wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kai magana he ce wannan a sunna ce ko kuma a Qur'ani ne, ha? A ina Annabi ya faɗa ko kuma a ina Allah Ubangiji ya faɗa? To Ahlus sunna suna jin daɗin tambayar wannan, dan saboda komai aikinsu da dalili suke yi. Amma yanzu in ka je ka tambayi dan Shi'a sai ce kama rashin kunya, in ka je ka tambayi dan sufiya, malamin sufiya ya ce ka masa rashin kunya, ashe kai mara kunya ne zaka zo ka tambaye ni? Sai dai ka bi shi kawai sakakakaka kawai ka tsohon buzu wanda kai dai sai da ɗauke ka a rataye ka inda ake so, ko wuta an ta zo sai ta cika. To ina amfanin wannan? Baya yiwa. Saboda haka kula, Allah Ubangiji yana bayani a cikin wannan ayoyin cewar mutum fa ranar alƙiyama da ko da wanda kuka bi, Allah Ubangiji zai saka dukkan ku, zai saka ku a cikin wuta. A gani in mutum bai tuba ba ya koma, to wallahi abin da Allah ya faɗa alƙawarin Allah baya tashi. Amma in mutum ya tuba ya koma ga Allah Ubangiji subhanahu wataala, ya bi dokokin Ubangiji, ya yi haƙuri, to zai samu alheri. Kuma albishirin ku, duk wanda ya tuba ya koma ga Allah, Allah Ubangiji zai jarrabe shi, zai girgiza shi ya gani imanin na gaskiya ne ko kuma a'a. Dan Allah Ubangiji a farkon suratul Ankabut yayi bayanin wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, har ya zuwa ga ƙarshen aya. Allah sai ya jarrabe ka, ya ibtale ka, dan saboda haka to in ka dage ka komo kan hanya, sai kai haƙuri da abin da ya same ka, Allah ya ɗora maka, kai ta istighfari kana tuba, kuma za ka ga alheri a gani. Amma in baka yi haka ba, to fa kana cikin mugun hali wanda za ka kai kanka inda baka so, kuma mutuwa ba ta jiran ka. Lokacin da Allah Ubangiji ya ce a ɗauko ran wane, a ɗauko ran wance, a ɗauko wane, to fa kenan ba wani abu, ba wanda isa ya hana, ba wani likitan da isa ya hana, ba wani mai mukamin duniya da isa ya hana a ɗauki ranka. Duk wani babban malami bai isa bai hana ɗauki ranka, shi ma ransa ɗauka za a yi. To don saboda haka wannan mugun taron ku fashe, ku bashi, ku komo ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Ai na'am, wannan shine abin da muka yi niyya mai bayani a nan gurin. Muna fata Allah Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa. Allah Ubangiji ka karɓa. Allah Ubangiji muna roƙonka subhanahu wataala, duk wanda ya ji wannan bayanin ya aiki da shi daga wurin bawanka da'ifi Muhammad. Allah Ubangiji subhanahu wataala ina roƙonka duk wanda ya ji wannan bayanin ya yi aiki da shi, ya saurare shi, ya zama masa mafita ce ta koma hanyar da ka halicce mu duka dan ita, dan ka ce wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun.
To ya za a bar wannan ayar a je a yi bincike, kuma kana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha? Addinin Shi'a fasadi ne akan ƙasa, yana ciccire mutane, yana sawa mutum ɗan uwansa yana ganin yana masa kallon kafiri, shi kuma yana cewa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya san ma'anarta. La ilaha illallah ta kasu kashi biyu, ta tabbatar, ta kore. La ilaha nafi, illallah isbat al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. In ka ce la ilaha illallah, ka kore duk abin bauta. He ka ce illallah, la ilaha, ka kore duk abin bautawa, illallah, he ka ce baka bauta kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan babbar kalmar daga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam har ya zuwa ga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akan su ya aiko ta. To ya ba za a batta? Bayan Allah Ubangiji ya gyara ƙasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ya za a yi a ringa fasadi akan ƙasa? Ya mai hankali zai ringa fasadi akan ƙasa bayan Allah Ubangiji ya gyara ta? Ya shimfiɗa hanyar aljanna, ku zo ku ƙibinta, ku koma ta kan shaitan. Wannan abu bai da kyawu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.